Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Wani jirgin sama ɗauke da fasinjoji 100 ya yi haɗari a Kazakhstan. Mutum 12 sun mutu yayin da 60 suka tsira. Wasu masu fafutuka na samun nasara wajen karya al'adar nan ta yi wa mata shayi a Saliyo. Wani jirgin sama ɗauke da fasinjoji 100 ya yi haɗari a Kazakhstan. Mutane 12 sun mutu. Jirgin na kamfanin Bek Air ya faɗa ne akan wani gini jim kaɗan da tashinsa daga filin jirgin Almaty da safiyar yau Juma'a. Waɗanda suka tsira a haɗarin sun bayyana tsananin tashin hankali da suka shiga. Aƙalla mutum 60 suka jikata kuma yanzu haka suna samun kulawa a asibiti. Ga Badariya Ƙala Rawi da fassarar wannan rahoton.
Wannan shine abin da ya rage na jirgin sama mai lamba 2100 wanda ya taso daga Almaty. Jirgin ya yi hatsari ne ba da jimawa ba bayan tashinsa. Da farko dai ya daki garu, sannan kuma ya shige cikin wani gida, al'amarin da ya sa jirgin ya daddare. Amma abin al'ajabi, an samu masu sauran numfashi da dama, kuma wasu ma har fita suka yi da kafafunsu daga cikin baraguzan jirgin. Aslam Nazar Aliyev ya yi ƙoƙarin faɗa mana abin da ya faru. Ya wallafa wani hoto a shafin sada zumunta inda ya nuna kujerarsa a cikin jirgin. Yana tunanin yawancin mutanen da ke gabansa in ma sun ji mummunan rauni ko kuma sun mutu.
Jirgin ya soma tangal-tangal ne kamar wani jirgin ruwa, sai kuma mutane suka soma ihu, yara na kuka, sannan aka kunna fitilun jirgin, amma babu wata ƙara, babu umarni daga ma'aikatan jirgin, sai dai ihun mutane kawai.
Ɗan kasuwar ya ce an ɗauki mintuna 15 kafin masu aikin ceto su iso. Shi da wasu waɗanda suka tsira suka so mu janyo mutane domin tsira.
A lokaci guda kuma ga duhu, mun kunna fitilun wayoyinmu domin mu taimaka wa juna. Saboda haka mutane sun taimaka wajen fitar da wasu saboda haɗarin za a samu tashin wuta.
Me kake tunani a lokacin da wannan abu ke faruwa?
Tunanin iyalina, eh, shine tunanin kawai da nake yi, da kuma tunanin taimakawa mutanen da suke da sauran numfashi.
An da dakatar da tashin dukkan jiragen Bek Air yayin da aka kaddamar da bincike. A yau mataimakin Firaministan Kazakhstan ya bayyana cewa jelar jirgin ce ta daki titin da jirgin ke tashi har sau biyu kafin ya ɗaga sama. Tashin jirgin ke da wuya da ya rikito ƙasa, tare kuma da mummunan sakamakon da ka iya fin hakan muni.
To kuna iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsa a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma bari mu je ga wasu labaran duniyar. Wasu mayaƙan jihadi da ke da alaka da IS sun fitar da wani bidiyo suna ikirarin kashe wasu Kiristoci 11 a arewa maso gabashin Najeriya. Mayakan sun ce sun fitar da wannan bidiyon ne a matsayin ramuwa kan kisan jagoran mayaƙan IS a Siriya Abubakar al-Baghdadi da kakakinsa a watan Oktoba. Ministan tsaro a Burkina Faso ya nemi haɗin kan al'ummar ƙasar bayan wani ƙazamin harin ta'addancin da ya sanadin mutuwar fararen hula 35, akasari mata. Jami'ai a ƙasar sun ce mahara kusan 200 ne suka kai harin, yawancinsu a kan babara. An kai harin farko a shingen binciken sojoji da ke arewacin lardin Som, kafin daga bisani aka buɗe wa fararen wato hula wuta. Daban-dabatan al'umma sun gudanar da zanga-zanga a sassan Indiya domin adawa da gyaran da aka yi wa dokar ɗan ƙasa. A arewacin Uttar Pradesh, mahukunta sun tura ƙarin dubban 'yan sanda domin hana tarzoma. Aƙalla mutum 19 aka kashe a Uttar Pradesh a makon da ya gabata. Sabuwar dokar za ta sauƙaƙa hanyoyin baiwa baƙi waɗanda ba musulmi ba daga ƙasashe uku makota izinin ɗan ƙasa. Dokar da masu adawa suka ce nuna wariya ce ga musulmi. To a ƙasar Saliyo, ko in ce ƙasar Saliyo ita ce ke da adadi mafi yawa na matan da ake wa shayi a duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙiyasta cewa fiye da kashi 80 cikin 100 na mata da 'yan matan ƙasar an yi musu shayi.
Wanda al'ada ce ta wata ƙabila a ƙasar da ake kira Bondo. Yayin da ake da waɗanda ke goyon bayan abin bisa cewar hanya ce ta tsare al'adunsu na gargajiya, masu fafutuka a arewacin ƙasar sun fara kawo babban sauyi. Domin a karon farko sun sa an karɓi wasu 'yan mata a cikin ƙabilar ta Bando ba tare da an yi musu shayi ba. Wakilinmu Umaru Papona ya je wajen, ga kuma fasarar rahotonsa da ya aiko mana.
Ana cikin wani yanayi na shagulgula. Matasa da tsofaffi sun haɗu don bikin wata al'ada fita daga ƙanana zuwa manya. Wannan hidima ta makonni 2 ta Bando kan haɗa da al'adar game gari ta yi wa mata shayi ko kaciya. A karon farko an cire kaciya daga cikin sabgar. Ana yin wata hidimar ce ta daban ta kaiwa matakin balaga, kuma waɗanda aka yi wa sun yi na'am da ita sosai.
We all know the effects of FGM.
Dukkaninmu mun san illar kaciya, sannan mun san amfanin Bondo. Idan kuma zan kasance a cikin al'ummar Bondo, kasancewar zuri'a farko ko kuma rukunin farko na mutanen da suka kasance a wannan hidima, ina mai matuƙar farin ciki.
I am very pleased.
Ana yin kaciyar mata a fiye da rabin ƙasashen Afirka, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an yi wa mata aƙalla huɗu daga cikin biyar a Saliyo kaciya, wadda ka iya haddasa manyan matsalolin lafiya da ma mutuwa. A nan masu fafutuka na duba wani shiri akan kaciyar mata, abin da ke ƙuntata waɗannan 'yan mata. Sun yi amanna cewa tare da mayar da hankali akan matan al'ummar Bando da kuma aiki tare don ilmantar da su game da illolin kaciyar mata, za a iya samun sauyin al'ada mai ɗorewa.
Mun fahimta cewar abin da muke yankewa ga 'yan mata baiwa ce ta Allah, kuma an yi sa ne da wani dalili. Allah ya bani nawa, to amma al'ada ta cire min. A yanzu mun fahimci cewar ilimi na da mahimmanci, kuma a yanzu mun farga.
Baya ga waɗannan shagulgula waɗanda za a ci gaba da yin su zuwa cikin sabuwar shekara, akwai waɗanda suke goyon bayan a ci gaba da al'adar ta yi wa mata kaciya. To amma kasancewar yanzu kaciya ba ta cikin al'adar Bondo ta kaiwa matakin balaga, ana fatan tafiyar waɗannan 'yan mata zuwa manya ba tare da wahala ba za ta kasance ta farko cikin da yawa da za su faru.
To idan muka leƙa fannin wasanni, Manchester City na iya shan gaban Leicester City ta kuma kasance ta biyu idan ta kwaci kanta a hannun Wolves a fafatawar da suke yanzu haka. Ba a jima da soma kece raini ba kuma kowa na nema, sai dai a yanzu dai babu ci. Sai dai an kori mai tsaron gida na Manchester City mintuna 12 da soma wasan. Ita kuma Liverpool yanzu haka ta haye saman teburin Premier da tazarar maki 13 bayan nasarar lallasa Leicester City a daren jiya da ci 4 babu ko ɗaya. Haka kuma fatan Chelsea ta samun gurbi a gasar zakarun Turai ta samu koma baya yayin da ta sha kashi a hannun Southampton da ke faɗi tashi da ci 2 ba ko ɗaya a gida. A wani wasan kuma Manchester United ta zazzagawa Newcastle kwallaye 4-1, yayin da Arsenal ta yi kunnen doki wato 1-1 da Bournemouth. Dan wasan Senegal Sadio Mane ya ce ya zama tilas shi da tawagarsa ta Liverpool su sadaukar da kansu muddin suna son ɗaukar gasar League a bana, wanda zai kasance karon farko a cikin shekara 30. Sadio da ke buga gaba na da yaƙinin cewa tawagar Liverpool ta yanzu ta fita kakar da ta gabata, inda ta zo ta biyu a teburin Premier. Tsohon dan wasan Sweden da Manchester United Zlatan Ibrahimovic ya sa hannu a wata kwangilar wata 6 tare da AC Milan, wanda kuma take da damar ƙarin shekara ɗaya. Ibrahimovic mai shekara 38 ya koma Milan ne a inda ya taimaka club ɗin cin kofinsa na gasar League na shekara ta 2010 zuwa 2011. Sannan ya ci ƙwallaye 56 a wasanni 85 a cikin kakar wasanni biyu. AC Milan dai na a gurbi 11 a teburin League bayan da ta sha kashi da ci 5-1 a hannun Atalanta a ƙarshen makon da ya wuce. Kashi muni da suka sha tun shekara ta wato tun shekaru 21. Za ku samu dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Da haka Umaima Sani Abdulmumin daga nan London nake cewa ku ci gaba da shagulgulan ƙarshen shekara lafiya, sai an ku.